Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Nijar a cikin wannan mawuyacin hali da ƙasar ke ciki, za su tabbatar da haɗin kan ƙasa su kuma kare ta yadda ya kamata.
A gaida Baro Arzika, inda a jerin sanarwoyin da wato sabuwar gwamnatin ke badawa kan wato ayyukan da ke gabansu a yau ina sun fitar da wayansu sabbin dokoki. Ga Zula Hagambo da ƙarin bayani.
A cikin wannan doka da shugaban majalisar koli ta sojoji CNSP General Abdurrahman Tiani ya ɗau matakin dakatar da kundin tsarin mulki na ranar 25 ga watan Nuwamba shekara ta 2010, sannan kuma ya rusa dukkan hukumomin tsohuwar gwamnatin da ta shuɗe. Haka zalika, sabon shugaban ƙasa ya tabbatar da kafa wata sabuwar majalisar koli ta sojoji CNSP wadda za ta kula da jagorancin ƙasar Nijar. Nan gaba ne za a ɗaukan wata doka da za ta tantance mambobin wannan majalisar da ma ire-iren nauyin da za a ɗora mata. Kafin ƙasar Nijar ta komo kan tafarkin demokradiyya, wannan majalisar koli ta sojoji CNSP ita ce za ta zartar da ayyukan majalisar da na gwamnati. A riƙe da cewa shugaban majalisar koli ta CNSP shine zai riƙe muƙamin shugaban ƙasa. Saboda haka shine zai riƙa wakiltar ƙasar Nijar a duk wasu harkokin diplomasiya ko tarurruka da ƙasashen waje.
A yau ne shugaban ƙasa, shugaban majalisar koli ta tsaron ƙasa wato CNSP, Brigadier General Abdurrahman Tchiani ya gudanar da wata ganawa ta keke da keke a nan fadarsa. Ganawar da ya gayyaci ne wato magatakarda na ofishin ministoci daban-daban. Wannan zaman taron dai da shugaba Brigadier General Abdurrahman Tchiani ya yi da gwamman magatakarda na ofishoshin ministoci daban-daban da suka halarci wannan zaman taron sun tattauna ne kan muhimman batutuwa, musamman ma na tafiyar da ayyukan wannan ƙasa a halin yanzu. Bayan zaman taron ne Brigadier General Mohammed Tumba ya yi hira da manema labarai, wanda ya bayyana babban makasudin kiran wannan zaman taron, inda ya bayyana cewa dai shugaba Janar Abdurrahman Tchiani ya yi kiran su ne domin bayyana musu manufofin ayyukan da ke gabansa, yayin da kuma ya saurari dukkanin waɗannan magatakardan da su ba da irin nasu korafi da kuma kalubalen da suke fuskanta a halin yanzu domin ganin cewa an tafiyar da ayyukan gina wannan ƙasa ta mu ta Nijar, wanda ya bayyana cewa dai dukkaninsu an saurare su kuma an gamsu kan yadda suka bayyana tasu damuwa. Kuma ya bayyana cewa dai a halin yanzu dukkanin abubuwan da aka tsara za a gudanar da su domin ganin cewa an ceto wannan ƙasa, kama daga batun da ya shahi irin matsalar da waɗannan magatakarda suka bayyana musu, wato na sa hannu ko kuma sinyacir, da kuma wato sake jarrabawar tantabaka da aka so yi. A hali yanzu dai Janar Brigadier Mohammed Tumba ya bayyana cewa komi zai tafiya daidai kamar yadda aka tsara, kuma suna fatan ganin cewa waɗannan magatakardun da suka halarci wannan zaman taron za su bi su sau da ƙawa domin ganin cewa sun gudanar da aikin su kamar yadda suke so. Har yanzu dai akan jerin wato sanarwoyin da wato sabuwar gwamnatin ke badawa kan muhimman ayyukan da ke